وجميع آيات الصفات أمرها.
وجميع آيات الصفات أمرها.
حقا كما نقل الطراز الأول.
حقا كما نقل الطراز الأول.
وأرد عهدتها إلى نقالها.
وأرد عهدتها إلى نقالها.
وأصونها من كل ما يتخيل.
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 قبحا لمن نبذ القرآن وراءه.
قبحا لمن نبذ القرآن وراءه.
وإذا استدل يقول قال الأخطل.
وإذا استدل يقول قال الأخطل.
والمؤمنون يرون حقا ربهم.
والمؤمنون يرون حقا ربهم.
وإلى السماء بغير كيف ينزل.
وإلى السماء بغير كيف ينزل.
وأقر بالميزان والحوض الذي.
وأقر بالميزان والحوض الذي.
أرجو بأني منه ريا أنهل.
أرجو بأني منه ريا أنهل.
وكذا الصراط يمد فوق جهنم.
وكذا الصراط يمد فوق جهنم.
فموحد ناج وآخر مهمل.
فموحد ناج وآخر مهمل.
والنار يصلاها الشقي بحكمة.
والنار يصلاها الشقي بحكمة.
وكذا التقي إلى الجنان سيدخل.
وكذا التقي إلى الجنان سيدخل.
ولكل حي عاقل في قبره.
ولكل حي عاقل في قبره.
عمل يقارنه هناك ويسأل.
عمل يقارنه هناك ويسأل.
هذا اعتقاد الشافعي ومالك.
هذا اعتقاد الشافعي ومالك.
وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل.
وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل.
فإن اتبعت سبيلهم فموفق.
فإن اتبعت سبيلهم فموفق.
وإن ابتدعت فما عليك مؤول.
وإن ابتدعت فما عليك معول.
Bari in ɗan yi mana wani ɗan ta'aliki a can baya kaɗan tun a gaba farko-farko da ya ce hubbu sahabati kullihim li mazhabu wa mawaddatul qurba biha atawassalu. 'Yan Shi'a su ne suke zagin sahabbai sama da farko shine suna zagin Sayyidina Abubakar da Siddiq da Umar da Uthman da Muawiya da Hafsa da Aisha da makamantansu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, su ainihin wato nawasib ko nasiba, su kuma su ne waɗanda suke zagin Sayyidina Ali da Fatima da Alhassan da Husaini da makamantansu. Wannan duka ɓata ne. Nasibi shine mai zagin Ahlul Baiti, Rafidi shine mai zagin sahabbai. Dukkan su ɓatattu ne, kuma ba wanda ya gaza ɗayan biyun a cikin ɓata. To amma Rafidawa 'yan Shi'a, saboda zalunci da rashin adalci, sai sukan danganta mu mu ɗinnan da muka yadda da Abubakar da Umar da Usman da Hafsa da Aisha da Muawiya, muka kuma yadda da Fatima da Ali da Alhassan da Husaini, sai su ce mana mu ma nawasib ne. Don su a wurinsu ba wata ƙauna da za ka nuna wa Saidina Ali sai in kana ƙin Abubakar. Suka ce la wala a illa bi bara, baya yiwa a ƙaunaci Aliyu da shi da matar shi Fatima da Hassan da Husaini sai in ana ƙin Sayyidina Abubakar. In ku har kana son waɗancan, to dole ka ƙi Abubakar. In ku kana son su Abubakar kuma ka ce kana son waɗannan, sai su ce kai munafiki ne. To wannan aƙida duk lalatacciya ce, Allah ya kiyaye. Saboda yadda lokaci ya ƙure, insha Allah ta'ala, kuma ba ma son wannan ainihin wato tasjili ya wuce kaset ɗaya, za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala. Daga cikin waɗanda za su yaɗa ainihin waɗannan kasusuwa akwai ainihin Darul Hadithi Salafiya, akwai Sautu Salafiya, akwai Tasjilatul Imam al-Bukhari, waɗanda ainihin suke Makka. Insha Allahu ta'ala za a yaɗa shi gaba ɗaya akan DVD da MP3 da MP4 da kuma ainihin Kaset da ikon Allah, insha Allah. Dan uwanmu Khidir Alhausawi da ke Makka shine zai yi aikin barmaja ta yaɗa shi a ainihin Tasjilatul Imam al-Bukhari. Ni da na gabatar da karantawa da sharhi ɗin nake cewa sunana Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana la'asariya ce ta ranar Asabar, wadda ta daidai da 1 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da ainihin 16 ga watan Januwari shekara ta 2010. Wannan shine kaset na farko daga cikin jeren giyar silsila na karatun littattafan ainihin wato aƙidoji waɗanda ainihin za mu fara a yau ɗin nan insha Allahu ta'ala. Gashi za mu fara da karatun littafin ko kuma ƙasida ko manzumatul ha'iyya ta al'imamu Abubakar Abdullahi ibn Sulaiman Abi Dawud as-Sajistani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, ya kamata a ce a yadda muka sanar da jama'a za a fara karatun littafin Alfutiya ko Alfatwal Hamawiyatul Kubra ta Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah ya gafarta mai. Sai dai da yake akwai karatun wannan littafin a gaban mu, sai mu ga cewa bari mu fara gabatar da karatun wannan littafin. Shi karatun wannan littafin ya sha bamban da karatun sauran littattafan da kamar muka fara na makon da ya gabata, a Almanzumatul Lamiya ta Ibnu Taimiyya. Ya kuma sha bamban da karatun sauran littattafai waɗanda za mu gabatar kamar Hamawiyya da Wasitiyya da Tadamuriya insha Allahu ta'ala. Shi wannan littafin za mu karanta shi ne tare da sharhin shi, ba don komai ba domin wannan littafin daɗaɗɗen littafi ne, shahararre, sananne, sai dai mu a wannan nahiyar tamu bai zama mana sananne ba, bai zama mana shahararre ba. To saboda wannan shahara tashi da yanzu muke fatan ta fara bayyana, muke ganin insha Allahu ta'ala za mu karanta shi tare da wani sharhi nashi wanda yake mulakhas ƙwarai da gaske. Malamai sun daɗe suna ainihin sharhin wannan littafin. A iya sani na, malamin da ya fara sharhin wannan littafi shine al'imamu Abubakar Al'ajurri, wanda yake almajirin shi mai wannan littafin ne. Ya ruwaici littafin kuma ya yi sharhin shi, sai dai wannan sharhin nashi har yanzu yana daga cikin sharhohi waɗanda ba a gano inda yake ba, da yawancin malamai cewa suke ba su san inda yake ba. Muna fatar insha Allahu ta'ala za a same shi wani lokaci. Al'imamu Zahabi a cikin littattafan shi guda biyu ya yi ta ba da labarin wannan littafi, da littafin Siyaru A'lamin Nubala da ya zo tarihin mai littafin, da kuma littafin Al'uluwu lil Aliyyil Ghaffar. Malamai sun karanta wannan littafin a iya sani na da yawa a ƙasar Saudi Arabia, amma karatuttuka ne waɗanda aka yi aka ɗauke su a kaset na audio, waɗanda galibi ɗaliban ilimi a ƙasashe irin Saudi Arabia, Makka da Madina suna mallakar su. Akwai waɗanda kuma suna ƙoƙarin juye karatuttukan da ke jikin kaset ya koma ainihin cikin littafi, kamar yadda aka yi wa ainihin sharhinta da fassararta na ainihin wato Dr. Fauzan. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. A nan gabana Fathul Wadud ne, sharhi na qasidati Abi Bakar ibn Abi Dawud, taqrid Sheikh Al'allamati Salafi Ahmad ibn Yahya An-Najmi hafizahullah, bi qalami Abi Yasir Ruzaiq ibn Hamid Al-Qurashi. Wanda ya wannan sharhin shine Ruzaiq ibn Hamid Al-Qurashi, shine ya sharhin, amma malamin da ya mai taqrizi shine foreword, wato ya gabatar mai da littafin akan nuna amincewar shi da malamin da kuma sharhin, shine a Sheikh Al'allamati Salafi Ahmad ibn Yahya An-Najmi. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Wannan shine ainihin sharhin da shi za mu karanta, za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya bayan mun karance ita ha'iya ɗin insha Allahu ta'ala. Amma a yau karatunmu gaba ɗaya zai tattaru ne zuwa ga muƙaddimar da ta shafi wannan littafin, da muƙaddimar da ta shafi mai littafin, da kuma bayanai dangane da abubuwan da suka shafi Mas'aloli akan ainihin aƙidar salaf da kuma malaman hadisi. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi. Da yake littafin muna son mu karance shi ne gaba ɗaya ya shiga ainihin cikin kaset, kafin mu fara cewa komi za mu fara karanta muƙaddimar mai littafin, sa'an nan sai mu zo mu tattauna game da takaitaccen tarihin mai asalin littafin, mai asalin waƙen. Sannan sai mu biyo baya da cikakkun bayanai game da shi kanshi wannan littafi na Alha'iya, wato waƙen. Sannan mu zo mu tattauna wasu matsaloli waɗanda suke da alaƙa da matsalolin da suka shafi aƙidar salaf a jimillance, waɗanda tafsilinsu shine zai zo a cikin wannan sharhi da za mu yi insha Allahu ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddima. Malam ya ce: Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Malam ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Shimfiɗar wannan littafi, wato sharar fage wadda zai gabatar da ita kafin ya fara bayyana manufofi da kuma dalilin da ya sa zai yi wannan sharhi. Hakika godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna neman Allah ya taimake mu. Allah ya tsare Allah, muna roƙon Allah ya gafarta mana, sannan muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai ɓatar da shi, kuma wanda ya ɓata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani aya ta 102 a cikin Suratu Ali Imran. Allah ya ce, ya ku da kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kuma kada ku sake ku mutu sai kuna musulmi. Sannan a cikin Suratun Nisa aya ta farko Allah ya ce, ya ku jama'a, ku tsoraci Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine Adam. Sannan daga jikin shi ya halitta mishi matar shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya bazo maza da mata da yawa daga ainihin jikin Adamu da Hawwa'u. Ku tsoraci Allah wanda kuke magiya kuke gama junanku da shi, sannan ku yi taka tsantsan kar ku yanke zumunci da ke tsakaninku. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana kula da duk abin da kuke yi. A cikin aya ta 70 zuwa aya ta 71 a cikin ainihin Suratul Ahzab, Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku faɗi magana wadda take daidai ce. Idan kuka yi haka, Allah Maɗaukakin Sarki zai gyara ayyukanku, sannan zai gafarta muku zunubanku. Lallai duk wanda ke wa Allah ɗa'a kuma yake wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗa'a, to babu shakka wannan ya yi dacewa mai girma. Allah ya datar da mu. Amma ba'ad, bayan haka, fakad rawal Bukhari wa Muslim wal lafzu lil Bukhari an al Mughirah ibn Shu'ba radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hakika Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi, lafazin da za mu kawo lafazin Bukhari ne, daga sahabi Mughiratu dan Shu'ba, Allah ya kara mishi yarda. Shi ko ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi ya ce, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina hatta ya'tiyahum amrullah wa hum zahirun. Wasu ɓangare daga cikin al'ummata ba za su gushe ba, suna nan tsaye akan al'amarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora su a kai har lokacin da al'amarin Allah zai zo ya same su na tashin alƙiyama.
Abin da wannan ainihin wato hadisi yake nufi shine duk yadda duniya ta lalace da kuma duk yadda al'umma za su rikice, to lallai sai an samu wasu mutane waɗanda su waɗannan mutane za su kafe ne akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama a kan shi. Haka za su tsaya su jajirce, su cije da zafi da sanyi da wahalhalu da kunci, har sai tashin alkiyama ya zo ya same su suna nan akan wannan hali, ko kuma sai har Almahadi ya zo ya same su a wannan hali, ko har sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo ya same su a wannan hali. Wannan yana ba mu tabbacin kenan duk yadda al'umma ta lalace, sai an samu wasu cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waɗanda za su tsaya akan gaskiya kuma ainihin su kafe akan ita gaskiya ɗin. Ina fata an gane wannan. Sannan sai ya ce waruya an Muawiya radiyallahu anhu, har wa yau an ruwaito daga ainihin sahabi Muawiya, warawa an Muawiya radiyallahu anhu wal lafzi muslimin. Hakanan ainihin wato Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga ainihin wato Muawiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yarda, amma wannan lafazin na Muslim ne. Ƙala Muawiya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ƙulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa, la tazalu ta'ifatun min ummati, wasu ɓangare na al'ummata ba za su gushe ba, ƙa'ima bi amrillah, za su tsayu da bin dokokin Allah, la yadurruhum man khadhalahum, wanda duk ya wulaƙanta su ba zai cutar da su ba, aw khalafahum, ko kuma duk wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba, hatta ya atiya amrullahi wa hum zahirina ala nas, har al'amarin Allah ya zo ya same su suna nan suna masu ainihin nasara ko kuma masu bayyana ga ainihin sauran mutane. Tare da cewa waɗannan mutane za su iya kasancewa wani ɗan yanki ne na al'umma, amma saboda gaskiya da suka riƙe da ainihin amana da suka riƙe ta addinin Allah da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su zama sun bayyana a cikin mutane, sun zama sanannu kuma sun yi ƙarfi yadda yake ba za a iya turmushe su ba. Fi lafzin, a cikin wani lafazi, la tazalu isabatu min almuslimina yuqatiluna ala alhaqqi zahirina ala man nawa'ahum ila yawmil qiyama. Wato ba za a gushe ba ana samun wasu jama'a daga cikin musulmi suna ainihin wato yin yaƙi akan kare gaskiya, kuma suna ainihin masu nasara akan duk wanda ya nisance su ko ya guje su. Haka za su tsaya akan haka har ainihin alkiyama ta tashi. Wannan lafazi ma Al'imamu Muslim ne ya ruwaito shi, yana nan a cikin mujallar na 3 a shafi na 4. Jama'a, kun ji bayani dangane da cewa a ƙarshen duniyan nan za a samu wasu al'umma waɗanda za su tsayu akan gaskiya kuma ba za su kauce akan gaskiyan nan ba, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su nasara. Malam ya ce wa ra'asu ta'ifa al-zahira alal haqqi hum ulama'ul umma, waɗanda suke sama akan ainihin wato irin wannan al'umma wadda take mai ƙarfi mai tsayawa akan gaskiya, to waɗanda suke saman wannan al'umma su ne ainihin malamai na wannan al'umma, allazina hamalu amanatal ilmi, waɗanda suka ɗauke ko kuma suka ɗauko amana ta ilimi, fa'amilu bihi, suka yi aiki da wannan amana, wa allimuhu nas, kuma suka karantar da mutane, wa kashafu awara man khalafa aqidata ahli sunnati wal jama'a, waɗanda ainihin wato suka yi ta tone asirin duk waɗanda suke saba wa aƙidar ahli sunna wal jama'a. Waɗannan su ne ainihin a sama a cikin ta'ifa ɗin. Wato a cikin wannan tafiya ta at-ta'ifatul mansura, wadda Imamu Ahmad ya ce in lam yakunu ahlal hadith falam adri manhum, idan har ba malaman hadisi ake nufi ba, ya ce to ban san ko suwaye ba. Kuma a cikin waɗannan ɗin, to waɗanda ke sama su ne malamai, waɗanda ba malamai ba a cikin tafiyar 'yan goyon baya ne, mabiya ne waɗanda suka amince da gaskiya, amma su malamai su ne jagororin wannan tafiya. Wa kana al-imamu al-allamatu al-hafiz Shaykhu Baghdad Abdullahi ibn Sulaimana ibn al-Ash'ath Abu Bakr as-Sijistani al-maulud bi Sajistana fi sanati 230, كان له القدح المعلى في بيان عقيدة السلف في مؤلفاته الكثيرة جدا، منها المنظومة التي مطلعها تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. Wannan kenan. Malam ya ce sai ya kasance limamin musulunci, babban malami, mahaddaci, babban malamin garin Bagadaza, al'imamu Abdullahi ɗan Suleiman ɗan Ash'ath Abubakar as-Sajistani, wanda aka haife shi a garin Sajistana a shekara ta 230, yana da ainihin babbar gudunmawa wadda ya gabatar da ita domin bayanin aƙidar malaman ainihin farko, wadda ya ta waɗannan bayanai da kawo gudunmawar shi a cikin littattafan shi masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske. Daga cikin waɗannan littattafai da ya wannan gudunmawa ya ainihin sharhanta wannan aƙida ta magabata, akwai ainihin waƙen shi wanda ya rera, wanda yake cewa tamassak bi hablillahi wattabi'il huda, ka yi riƙo da littafin Allah sannan kuma ka bi shiriya, wala taku bid'iyan, kar ka kasance ɗan bid'a, la'allaka tuflihu, lallai za ka yi nasara, za ka rabautu in dai baka kasance ɗan bid'a ba. Idan kuwa ka kasance ɗan bid'a to za ka yi asara. Mecece bid'a? Za mu yi bayani in Allah ya so dangane da bid'a da nau'ukan bid'a da karkasuwar bid'a da abubuwan da suka shafi bid'a in Allah ya so, in mun zo fara karatun wannan ainihin manzuma da kuma sharhinta. Wadin bi kitabillahi, ya ce ka yi addini da littafin Allah, wato littafin Allah ya zama maka shine hujjar addini. Wasunanin lati atat an rasulillahi, da kuma sunnonin da suka zo daga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah kenan. Idan kai haka tanju, za ka tsira a duniya da lahira, wa tarbahu, sannan kuma za ka samu babban riba a nan duniya, za ka zama musulmin arziki, a lahira kuma za ka rabautu da shiga aljanna. Malam ya ce wa hadhihi manzuma, ita wannan waƙe, hiya mukhtasaratun li aqidati ahli sunnati wal jama'a, wato takaitawa ce ga aƙidar ahli sunna, wato su ne sahabbai, wal jama'a, da kuma sauran jama'ar musulmi. Wato wannan waƙe nashi jama'a asali baiti 33 ne ko 36, amma a jimillance yana ɗauke da dukkan aƙidar da sahabbai suke ɗauke da ita, yana kuma ainihin ɗauke da jimillar aƙidar da musulmi da suka biyo bayan sahabbai waɗanda suka riƙe addinin waɗannan sahabbai, babu bid'a, babu son zuciya, babu tawili, babu karkacewa. Duk gaba ɗaya wannan littafi a dunkule ya tattara waɗannan aƙidoji nasu. Malam ya ci gaba da cewa nazamaha al-imamu rahimahullahu, al-imamu Abubakar Abdullahi ɗan Sulaiman ɗan Abi Dawuda kenan, shine ya ainihin rera wannan waƙa ya tsara ta. Wa qad awradaha al-imamu adh-Dhahabi fi musannafihi Siyar A'lam an-Nubala. Al-imamu adh-Dhahabi ya kawo wannan ainihin waƙe a cikin littafin shi mai suna Siyar A'lam an-Nubala. Qala al-imam al-kabir wa qala sahibu majmu'ati ar-rasail al-kamaliyya, malamin da ya rubuta littafin Majmu'atur Rasail al-Kamaliyya ya ce, qala al-imam al-kabir wal hafiz al-shahir Shamsuddin al-Dhahabi fi kitabihi al-Ulu, hadhihi al-qasida mutawatira an nazimiha, rawaha al-Ajurri wa sannafa laha sharhan. Babban malami kuma babban limami mahaddaci wanda ya fi shahara da Shamsuddin Zahabi, a cikin littafin shi mai suna Al'ulu ya ainihin wato faɗi cewa wannan ƙasida, wato wannan waƙe, to abu ne, wato waƙe ne wanda yake an ruwaito shi ta hanyoyi masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske, an nazimiha, daga wanda ainihin ya rubuta wannan littafi. Rawahal Ajurri, al'imamu Abubakar Al'ajurri mai littafin Ash-Shari'a, wanda ɗalibin shi ne, to ya ruwaito ta daga wannan malami. Wasannafa laha sharhan, kuma ya zauna ya rubuta mata sharhi. Qultu, Shi Malam Abu Yasir ya ce walam ajid hadha sharh, sai dai wannan sharhin har yanzu ban same shi ba. Walaqad a'jabtu bi hadhihi al-manzuma منذ qara'atuha wa hafiztuha منذ zamanin. Malam ya ce lallai wannan waƙe ya burge ni, kuma babu shakka na yi sha'awar wannan waƙe tun lokacin da na karanta waƙen kuma ainihin na haddace. Summa badali, sannan daga baya sai na ga cewa ya dace gare ni an usahima fi sharhiha, in ba da gudunmawa wajen ainihin wato yi wa wannan littafi sharhi, bi sharhin mukhtasar, amma sharhin ya zama takaitacce. Arju an akuna wuffiqtu fihi li akuna min alladhina sahamu fi bayani aqidati ahli sunna wal jama'a. Yace kuma ina fatan Allah ya sa na dace da kasantuwar in shiga cikin mutanen da suka ba da gudunmawa wajen sharhi da bayanin aqida ahli sunna wal jama'a. Wa arju aidan al-ajra wa thawaba min Allah al-ali al-qadir. Sannan kuma har wa yau ina ainihin wato fatan Allah ya bani lada, Allah kuma ya bani kyakkyawan sakamako, domin shi Allah maɗaukaki ne kuma mai iko, fi hadha al-amal al-mutawadhi, game da wannan aiki nawa wanda ne shi wanda ba ya kai ya komo ba ne. Malam ya ce fa in wuffiqtu fi zalika fama zalika illa bi tawfiqillahi azza wa jalla. A cikin wannan sharhi nawa idan har aka gana dace, to wannan dacewa bata kasance ba sai da ainihin wato yarjewa ta Allah Maɗaukakin sarki. Allah ne ya datar da ni, ba iyawata ba ce, ba wai dan ni ne wane ba. Wa in akhta'atu, idan ku aka gana ya kuskure, fa min nafsi wa shaitan, to wannan kuskure daga gare ni ne kuma shaitan ne ya jawo mini. Wa astaghfirullah min kulli dhanbin, ina roƙon kuma Allah ya yafe min duk wani zunubi. Wa katabahu Abu Yasir Ruzaiq ibn Hamid al-Qurashi. Wanda ya rubuta wannan muƙaddima da wannan sharhi shine Abu Yasir Ruzaiq dan Hamid al-Qurashi, shine ya rubuta wannan ainihin muƙaddima kuma shine zai wannan sharhi. Na haka jama'a kun ji muƙaddimar ta malamin. Manufar muƙaddimar ko manufar wannan aikin nashi shine so yake ba da gudunmawa wajen yada aƙidar magabata. Don haka da ya karanta littafin ya haddace, sai tunanin mai yiwa wani ya karanta ba zai fahimta ba, yana buƙatar a fassara mishi wasu wurare. To shine malamin ya ce sai na ga dacewar a tsaya a fassara ire-iren waɗannan wurare a kuma yi ƙarin bayani a kai. To amma ya kamata mu fara sanin cikakken tarihi, ko a taƙaice mu ce takaitaccen tarihin malamin da ya rubuta asalin wannan ita manzuma ɗin. Shine malam ya ce tarjamatun mukhtasara li sahibil manzuma, tarjamatun mukhtasara li sahibil manzuma, takaitaccen tarihi na ainihin mawallafi ko marubucin wannan ainihin waƙa. Huwa al-imam al-allamatul hafiz, ya ce shine limamin musulunci kuma babban masani mahaddaci, Sheikhu Baghdad, babban malamin Bagadaza. Sunan shi Abdullahi ibn Sulaiman ibn al-Ash'ath, Abdullahi dan Sulaiman dan Ash'ath. Alkunyar shi Abubakar. Nasaba shi zuwa ga garin da aka haife shi, garinsu shine As-Sajistani, wato mutumin Sajistana ne. Sahibu tasanif, ma'abocin rubuce-rubuce ne. Wulida bi Sajistana, an haife shi a garin Sajistana sanata 230, hijira na da shekara 230. Wasafara bihi abuhu wa huwa sabiyun, mahaifin shi ya yi tafiya ta neman ilimi da shi tun yana ɗan ƙaramin yaro. Fakana ya ƙulu, don haka ya kasance yana cewa ra'aitu jinazata Ishaq ibn Rawiya, na ga jana'izar Imamu Ishaq ɗan Rawiya, abokin Imamu Ahmad ibn Hanbali. Sai Malam Abu Yasir ya ce ƙultu, ni Abu Yasir sai na ce wa kanat fi sanati 238 fi Sha'abana. Wannan jana'iza ta kasance ne a watan Sha'aban a shekara ta 238. A kenan Ya nuna a wannan lokacin shekarar shi 8 a duniya lokacin da mahaifin nashi ya ɗauke shi suka tafi domin neman ilimi. Na'am, idan har abin da kake alheri ne ko, za ka yi fatan ka je tare da ɗanka, kuma za ka yi fatan ɗanka ya iya, kuma shi ma nan gaba ka yi fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da shi wani jagora a cikin wannan abin da kake. Shi yasa ka ji Annabi Ibrahim da Allah Maɗaukakin Sarki ya alkawarin zai ba shi daraja, sai ya ce wa min zurriyati, ya Allah, haka daga cikin zurriyata su ma ka albarkace su. Allah Maɗaukakin Sarki ka samar da jagorori waɗanda za su yi jagorancin al'umma. Yana daga cikin sunna ta magabata, idan kana karanta yawan tarihi, in kana yawan karatun tarihin su a cikin littafin Siyar A'lamin Nubala da Tahzibul Kamal, za ka yawan jin cewa suna zuwa majalisul ilmi tare da 'ya'yansu, suna ɗaukan 'ya'yansu suna tafiya da su makarantu, har aka kai ga cewa to wai ma ɗan shekara nawa ne ya halatta a je da shi majalisul ilmi? Malamai bayan sun yi maganganu, ƙarshe dai ingantacciyar magana, al'amarin na komawa ne ga yaron da ike mai wayau ne, wanda in ya je ba zai yi wasa ba. Al'imamu Shu'uba ibn al-Hajjaj, Allah Maɗaukakin Sarki gafarta mishi, yana zaune yana baiwa ɗalibai darasi. Wata rana sai wani yaro ya shigo ɗan ƙarami haka, uwar shi ta yo mishi rawani, ya sanya doguwar riga, ya shigo da izza haka, sai ya zo ya zauna a cikin mutane a gaban malamin kuma. Sai ɗalibai sai suka bushe da dariya. Sai Imamu Shu'uba ya ce, "Kakku mishi dariya." Sai ya ce, "Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum." Kuma da haka kuke. Shine don lokacin yana tahowa ne sai suka fara dariya. Shine sai yake cewa, "Ifsahu li shaykhil qaum," ku buɗa wa babban malamin al'umma. Sai da ya zo ya zauna kuma, sai ya zo shi yaron ya zauna da confidence, wato ba shi da tsoro. Shine sai suka tuntsire da dariya. Shine sai ya ce, "A kar ku yi mishi dariya, domin ita dariyar, yayin da ku mai yiwa dariyar ta ya burge ku ne ko, to ta iya yiwa kuma ta sa mishi qalaq, ta sa mishi tsoro, ko kuma ganin cewa abin da ya ba burgewa ya ba." Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Fa'awwalu shaikhin sami'a minhu, malamin shi na farko da ya fara koyan karatu a wurin shi. To a nan ina so ku gane, malamin shi na farko a duniya shine mahaifin shi. To amma me ake nufi da wannan jumlar? Ita ce da aka fita duniyar ilimi, malamin shi na farko shine al'imamu Muhammad ibn Aslam at-Tusi. Haka ne ko? Wasarra abuhu bidhalika, mahaifin shi ya yi matuƙar farin ciki da haka, cewa na fito da ɗana duniya domin ya haɗu da manya-manyan malamai, sai kuma ya haɗu da babban malami irin ainihin wato Muhammad ibn Aslam at-Tusi. Sai al'imamu Abu Dauda ya yi farin ciki akan haka, cewa abin akwai tafa'ul kenan, wato ana fatan alheri, kamar yadda yaron nan fitowar farko ya haɗu da babban malami, ana fatan nan gaba shi ma ya zama babban malami. Lijalalati Muhammad ibn Aslam, abin da ya faru saboda girman Muhammad dan Aslam ɗin, shi yasa Abu Dauda ya farin ciki, wato ɗana ya fara koyon karatu wurin manya-manyan malamai waɗanda su ake ji ainihin da su a duniya, kuma su ne kowa yake buri, yake fatan Allah ya sa ya haɗu da su. Sannafa as-Sunan, ya rubuta littafin as-Sunan. Kamar yadda baban shi yake da Sunan, Sunan da aka fi sani da Sunan Abi Dauda, shi ma ɗan yana da littafi mai suna as-Sunan. Ina fata an gane. Na'am. Warawa an khalqin kathirin, wala warawa an khalqin kathirin, kakku ce khalaqin, khalaq tsoho kenan. Warawa an khalqin kathirin, ya ruwaito daga ainihin malamai masu ɗimbin yawa, bi Khurasana, a Khurasan. Khurasan ita ce Iran, amma a Iran ɗin gari ne yanzu Khurasana ɗin, ina fata an gane. Wal Hijaz, da kuma Hijaz, wal Iraq, da Iraki, wa Misra wa Sham, da ƙasar Masar da ƙasar Sham, wa Asbahan, da kuma ainihin Asbahan. Asbahana ɗin ita ma yanzu tana cikin Iran ne. Wa Faris, sannan kuma da ita ainihin asalin ƙasar ya Farisa ɗin wadda aka fi sani a yanzu.
Ita Farisa ɗin tana da faɗi, tare da cewa akwai yankin da kuma ake kira Faris ɗin. Sannan a ƙarƙashinta Asbahan take, a ƙarƙashinta Sham, da a ƙarƙashinta ainihin wato Khurasan take. Duk waɗannan garurukan, ina so ku gane, idan ka fasa su a yanzu za ka ga suna wurare ne mabambanta. Amma tare da haka ana ce mana duk ya je yayo karatuttuka a waɗannan ƙasashe. Ina fata an gane. Me wannan yake nuna mana? Yana nuna mana irin yadda magabata suke da dauriya wajen neman ilimi. Dubi dai, da farko aka ce Khurasan, sannan Hijaz, sannan Iraq, sannan Misra, sannan Sham, Asbahan, sannan Faris ɗin. Waɗannan wurare ne da duk gaba ɗaya malamin nan ya shiga ya fita bayan da mahaifin shi ya ainihin ɗauke shi ya fara shiga da shi duniyar ainihin ilimi. Wato barin gaya muku jama'a, kamar yadda na faɗi da farko, dukkan uba in dai nagari ne, kuma abin da yake aikatawa in dai nagari ne, zai so ya ɗora ɗan shi akan hanya. Ɗaukar ɗan da ya fita da shi duniyar ilimi ya buɗe wa ɗan ƙofa, kuma ya koya wa ɗan to gafa harkanmu. Domin Bahaushe na cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Haka ya kamata. Abin duk da kake nema a duniya, abin da ka tashi ka gani ita ce harkar gidanku, to ka bata muhimmanci. Daga bayan ya so sai ka yanke shawara menene za ka ɗauka kuma. Balle wannan harka da ta zama harka ce ta ilimi. Babu shakka wanda duk ya shiga harkar ilimi ya san cewa yana rayuwa a wata duniya wadda take da wadata, ba ta da kunci, tana da zaƙi, ba ta da ɗaci, tana da kwanciyar hankali, ba ta da tashin hankali, tare da cewa babu ko kwabo a cikinta, babu manyan gidaje a cikinta, babu manya-manyan abeban hawa a cikinta, babu wasu abubuwan duniya. Amma wanda duk ya shiga cikin harkar ilimi zai samu natsuwar da duk wanda yake ƙauna a duniya to zai so ya samu kanshi a ciki. Yanzu ku dubi ɗan, an ɗauke shi an yi yawon ilimi da shi. Daga baya gashi aka ce ya yi yawon da har ya shiga waɗannan ƙasashe, ya je ya bi malamai ya koyo karatu. Don haka sai waye gari ya zama mai wakana min buhuril ilmi, sai ya kasance daga cikin ainihin tekuna na ainihin wato ilimi, ma'ana ya zama daga cikin teku na ilimi. Bi haithu anna ba'dahum faddalahu ala abihi, har aka samu wasu daga cikin malaman tarihi ma suna cewa ya fi mahaifin shi karatu, ya fi mahaifin shi ilimi. Me yasa? Saboda na ɗaya ya kwashi karatun uban, ya je ya kwashi karatu wurin wasu mutane daban waɗanda ba uban ba, ya zo ya haɗa, sannan kuma shi abin ya same shi da ɗanyen jini. Dubi sadda mahaifin shi zai fita, shi shekarar shi 8, shi kuma mahaifin fa ya manyanta. To sannan shi kuma ya wasala ya ci gaba da shiga duniyar ilimi wuraren malamai da makamantan haka, ba don komi ba sai don ya je ya ainihin wato samo ilmomi waɗanda daga ƙarshe malamai har suke ganin cewa ya fi mahaifin shi ilimi. Amma fa kar ku manta, mahaifin shi ne ake wa kirari da cewa ulina li Abi Dawud al-hadisu kama ulina li Dawud al-hadid. Kamar yadda aka sarra Allah ya sauƙaƙe wa Annabi Dawuda sarrafa ƙarfe, haka kuma Allah ya sarrafa wa Abu Dawuda hadisi. Haka yake zama yana hukunta hadisi yadda Annabi Dawuda yake iya lawwana ainihin ƙarfe. Amma duk da haka wasu malamai ma suka ce ai ya ɗari mahaifin shi a ilimi. Allahu akbar. Sannafa sunan, ya rubuta littafi ya sanya wa littafin as-sunan. Wal masahif, ya rubuta kitabul masahif, shine wanda na zo muku da shi a wurin karatun Bukhari a ainihin wato wani lokaci a can baya insha Allahu ta'ala. Kuma za mu sake zuwa da wannan littafin saboda ainihin ishara a wasu matsaloli waɗanda za su taso insha Allah. Wa shari'atul qari, da kuma littafin shari'atul qari, wato ladubban mai kira'a, ƙa'idojin da mai karatun Alqur'ani ya kamata ya bi. Wan nasikh wal mansukh, sannan kuma da littafin annasikh wal mansukh. Wal ba'ath, da kuma littafi akan tashin alkiyama. Wa haddatha anhu khalqun kathir, sannan an samu halittu da yawa sun ainihin wato koyo karatun hadisi a wurin shi. Wa hadhihi alqasida, wannan qasida min ko min nazmihi, tana daga cikin ƙasidun da ya zauna Ya tsara ainihin da kanshi. Tare da cewa zan zo zan yi mana magana akan bambancin ashi'iru, waƙa, da alƙasida da kuma annazmu. A haƙiƙanin al'amari, ita wannan ya fi dacewa a kira ta manzuma ne. Idan waƙe aka yi domin ya isar da wani saƙo na ilimi, galibi suna kiranta manzuma. Wannan shine istilahin da malamai suka fi amintuwa da shi. Idan waƙe ne aka yi shi domin isar da wani saƙo wanda ake so a isar da shi ga jama'ar gari, to galibi shi wannan sukan kira ainihin ƙasida. To shi'iru kuma yana ɗaukar jimillar duk abin da aka kira shi waƙa, musamman waƙa wadda ta zama barkatai ce, ana iya kwaso komai a tattara a zuba a ciki. Misali, yanzu lokaci ne ya zo aka zo da wani magani, ko aka zo da wani sabulu, ko aka zo da wani abu wanda ake so mutane su karɓe shi, sai a zo a rera waƙa akan haka. To wannan an fi kiranta da ƙasida. Amma idan ya zama waƙe ne na ilimi game da aƙida ko tauhidi ko hadisi, galibi sun fi kiranta almanzuma. Ina fata an gane. Don haka ga ainihin yadda isnadinta ya kasance, sai ku ji. Anshadana Abul Abbas Ahmad ibn Abdulhamid قال أنشدنا الإمام أبو محمد ابن قدامة سنة 618، أخبرتنا فاطمة بنت علي ولقياتي، أخبرنا علي ابن بيان، أخبرنا الحسين الحسن ابن علي الطناحبري، حدثنا أبو حفص ابن شاهين، أنشدنا أبو بكر ابن أبي داود لنفسه. Kun ji yadda isnadin ta ya zo. To wanda yake da wannan isnadin shine al'imamu Ibnu Shahin. Ibnu Shahin kuma almajirin shi ne. Don haka Ibnu Shahina shine ainihin wato ya ruwaito ta, sannan waɗannan malamai suka ruwaita daga gare shi. Kaji Ibnu Qudama, malamin Ibnu Taimiya, shi ma yana daga cikin ainihin malaman da suka ruwaito ta, sunan shi ne ya zo a nan. Ina fata an gane. To shine yake cewa shi Ibnu Shahina shine ya ce an sha'ana Abubakar Ibnu Abi Dawuda li nafsihi. Anshadana ko? Anshadana. Wato Abubakar dan Abu Dawuda ya rera mana waƙa wadda waƙar tashi ce ta kanshi, ba wai wani ne ya yi ba, shi ya haddace. Qala Muhammad Ibnu Abdullahi Ibnu Shikhir: kana Ibnu Abi Dawuda zahidan nasikan. Wannan ɗa na Abu Dawuda, al'imamu Abubakar, kar ku ruɗe jama'a, in an ce Abubakar shi ake nufi, in an ce Abdullahi shi ake nufi. Abubakar alkunya shi ce, Abdullahi sunan shi ne. In an ce Ibnu Abi Dawuda, Abi Dawuda ɗin nasbar baban shi ce. In kuma an ce Ibnu Sulaiman, to Sulaiman ɗin sunan Abu Dawuda ne, Abu Dawuda ɗin alkunya ce. To ta iya yiwa ka ce, a to ya kuma tun da baban shi ne za a ce Abu Dawuda, ya ba za a ce Abu Abdullahi ba? Ya ta iya yiwa shi ne ɗan shi na biyu ko na 10 ko na 15 ko na uku ko makamantan haka. Galibin alkunya kuwa a cikin sunna ana yi ne da ɗan fari ko da 'yar fari. To tun da haka ne kenan, cewa da kaji ane Abu Dawuda, ta yiwu shi Abu Dawudan yana da wani ɗa ne Dawud, ta yiwu kuma ba ɗa ne yake da shi Dawud ba, amma a'a, ya faru ne ake ce mishi ainihin Abu Dawuda, saboda alkunya ana iya faɗinta, kamar yadda ainihin al'imamu Ibnu Taimiyya ake ce mishi Abul Abbas, kamar yadda al'imamu Nawawi ake ce mishi Abu Zakariya. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To yake cewa kana Ibnu Abi Dawuda zahidan nasikan. Shi Ibnu Abi Dawuda ya kasance ainihin mutum ne mai zuhudu, kuma mutum ne wanda yake mai ibada. Me ake nufi da zuhudu? Shine taka tsantsan game da ainihin duniya. Sannan me ake nufi da nasku a nan? Shine ibada. Salla alaihi yawma mata nahawun min 300 alf insan wa akthar. Ranar da ya rasu, kusan mutum 300,000 ne suka yi mishi ainihin wato sallar gawa. Ina fata an gane. Qala, ya ce, wa mata fi Zilhijja, ya rasu ainihin a watan Zilhijja, sanata 316, shekara ta 316, shekara ta 316. Wa khallafa thalathata banin, ya bar 'ya'ya maza guda uku.
Abdul A'la wa Muhammad wa Abu Ma'amar Ubaidillahi. Kun ji 'ya'yan shi da ya bari guda ainihin uku. Wa khamsa banatin, sannan da 'ya'ya mata guda biyar. 'Ya'yan shi nawa kenan? Takwas. Mata biyar, sannan kuma maza guda uku. Qala ibnuhu Abdul A'la, ɗan shi mai suna Abdul A'la ya ce, tuwfiya abi, mahaifina ya rasu, walahu 86 sana, yana da shekara 86, wa ashhur, da kuma ainihin watanni. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. To jama'a, kun ji. Na'am.
Ita Sijistan tana wani ƙasa ne?
Sijistan can wajejen Iran ne ita ma. Sijistan ita ma yanzu a ƙasar Iran take. Ina fata an gane.
Game da musala alga malam na kasida.
Eh.
Shin yana da alaƙa ne kenan da abin da ke ciki?
Kamar yaya?
Baitocin ba, misali in ta ɗauke da ilmomi ne ko kuma ta ɗauke da waƙa ce gama gari. Kamar misali in ilmomi ne a ce manzuma, idan kuma waƙa ce gama gari shine kasida.
Wato idan ilmi ne take ɗauke da shi, shine suke ce mata manzuma. Wato wannan istilahi ne, amma ba haka ba kowanne suna faɗi. Idan ilimi ne kamar Baiƙuniya, kamar Alfiya ta Iraki, kamar Alfiya ta Suyuti, kamar makamantansu, sai a ce mata manzuma. Ƙasida kuma waƙa ce da za a tsara ta fes a bisa tsarin da manzuma ɗin take, amma ita ba wai ta zo ne don karantar da wani ilimi na Ƙur'ani ko na hadisi ba, sai dai ta zo kawo wasu wayewar kai ne da faɗakarwa. Misali, lokacin da aka zo za a yi siyasa a 1978 zuwa 79, ana ƙoƙarin jawo hankalin mutane akan su bar matansu su zo su saka ƙuri'a. To sai aka yi wata kasassaɓa, sai aka ce mata ma za su zo saka ƙuri'a, don haka jama'a ana roƙonku ku bar matanku su zo saka ƙuri'a. To a arewa nan sai aka yi tawaye, aka ce matan ne za su saka ƙuri'a? Ai ma to mu ma mazan ma mun fasa. Saboda haka sai hayaniya sai ta faru. Hayaniyan nan da ta faru sai ta sa sai aka sa mawaƙi sai rera waƙa, yana cewa yi aiki da hankalin kanka ka a kanka. To cikin waƙen sai ke cewa da rana maza ka jefawa, jifa da daddare na mata ne. Sai ce haka nan ni gani cikin doka. To yanzu kun ga da rana maza ka jefawa, jifa da daddare na mata ne. Me yasa? Saƙo ne ake so a isar ga 'yan arewacin Najeriya. To sai mutane suka fara fahimtar, to ashe ma mata da daddare, eh, to ashe an mutunta mata. Tare da cewa duk da haka wannan lokacin wannan waƙen bai isar ba, amma yanzu kamar wannan waƙen me zaka ce? Ƙasida ce, ba ilimin hadisi ba ne, abu ne da ya shafi yanayin rayuwa. Wannan istilahi ne wanda malamai suka yi. In ba haka ba, manzuma suna kiranta ƙasida, ƙasida suna kiranta manzuma, suna kiran wannan nazmu, suna kiran wannan shi'iru da makamantan haka. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na'am.
Shi wannan bambance wanda kai ya zo da rashin istiqra'i ko abu ne da yake?
Shi ne ma don kun yi gaggawa tambayoyin ne, yana daga cikin abubuwan ma da yanzu zan fara muku magana a kai. Kun ɗanci da zuci ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Daga cikin malaman da suka ainihin yi sharhin wannan littafi, kamar yadda na faɗa muku, akwai malamai da dama waɗanda suka yi sharhinta. Wasu sharhohin suna cikin kaset. Mafi yawanci dai malaman Hijaz, wato malaman Makka da Madina, sun yi sharhinta ne a kamar 1979, a 1997 a Jami'ar Islamiyya. Akwai malamin da ya sharhinta a nan cikin masallacin Jami'ar Islamiyya, aka ainihin ɗauke ta a kaset, da dai wasu malamai makamantan haka waɗanda in Allah so lokaci nan gaba zai kai sadda za mu zo muku da ita. A nan gaba na akwai Sharhul Manzumatil Ha'iyya fi Aqidati Ahli Sunna wal Jama'a, wanda ainihin Dr. Salih ibn Fauzan ibn Abdullahi Fauzan, Salih Fauzan al-Fauzan ya yi. Wannan ainihin shine sharhinta. Asalin wannan sharhin a kaset ne ya yi shi, amma sai aka juye shi, ɗaliban shi suka zauna suka tsara abubuwan, aka haƙaƙa da sauransu a abin nan. To sannan sai ainihin wannan sharhin. Sannan akwai wasu sharhohin ma waɗanda a hankali in karatu ya yi karatu za mu yi ƙoƙarin insha Allahu ta'ala a yi ƙoƙarin fito da su. To daga muƙaddimar wannan ainihin wato sharhi ne nake so zan ɗan tattauno mana waɗansu bayanai waɗanda Za su shafi ainihin mai littafin da makamantansu. Kamar da yadda kuka ji cewa mai littafin, kun ji sunan shi ko? Kun ji kuma gamsasshen tarihin shi ko? To akwai wata babban matsala da ta faru. Akwai wasu malamai waɗanda za ka ji suna cewa Al'imamu Abubakar Ibnu Abi Dawuda maƙaryaci ne, kuma baban shi ne ma ya ce maƙaryaci ne, saboda haka riwayar shi bata inganta ba. To famin babi aula komi nashi ma ba za a karɓa ba. Ina asalin wannan maganar? Wannan magana a Sheikh Salim ibn Idin al-Hilali a cikin muƙaddimar shi doguwa da yawa Kitabul Mushaf Masahif ya tsaya ya tattauna ta kuma ya daddage ta. Abu na farko, wannan maganar in har ta inganta, wanda kuma ta inganta, baban shi ya zage shi, amma abu ne ya faru irin na ɗa da uba. Su kuma ɗalibai da suka zama kamar 'yan jarida kawai sai suka ruwaici abin. Su kuma masu riwaya daga baya sai suka ɗauka hukunci ne uban shi ya mishi, amma zagi ne irin na tsakanin ɗa da uba, wanda ya taɓa ɓata uban rai ne, uban ya zazzage shi, taɓa ka ba muri, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi. Wannan magana ba jarhu wa ta'dil ba ce, ya kamata a fahimta, ba jarh ba ne, zagi ne na uba da ɗa. To ɗaliban ilimi kuma suna wurin sai suka ɗauka ai wannan jarh ne. Da suka tafi sai suka ce ai baban shi ma ya ƙaryata shi, kuma baban shi na daga cikin a'immatul jarhi wa ta'dil. To gaskiya baban shi ba kanikanci ya anan ba, zagi ne irin na ɗa da uba wanda yake malaman jarhu wa ta'dil ko kaɗan ba sa hukunta wannan. To da sauran maganganu waɗanda in Allah ya so a darasi na gaba za mu zo muku da wannan littafi, ku yi photostat ku samu wannan don ku tattauna. Sannan muna ba ku shawara, dan an karanta ɗan takaitaccen tarihi irin wannan na malami, to yana isarwa ne ga masu sauraron wa'azi kawai, amma ɗalibin ilimi baya gamsuwa. Yanzu aikin da ke kanku, za ku tafi littafin Siyaru A'lamin Nubala, ku je ku samu tarihin Al'imamu Abubakar Abdullahi ibn Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sajistani, ku karanta tarihin shi kakaf. Sannan sai ka sake gani daga nan kuma sai aka ce a duba ina, a duba kaza, nan ma sai ka tafi. Daga nan aka ce a duba ina, sai ka tafi. Sai kai wata 6 kana darasi akan binciken tarihin shi, to sai ka samu cikakken ilimi akan shi. Tattaruwar takardu da abubuwa da kai photostat ka kwafe, sai kai fayil guda sai ka ajiye. Nan da shekara 30 ko 40 kana nan, wata ran buƙata za ta kama, sai ka ji an zo ana tattauna magana dangane da wannan. Musamman yanzu da wannan littafin zai fara bayyana, to za ka ga matsaloli sun taso. Wane ne ma wannan mutumin? Kun taɓa jin littafin? Kun taɓa jin sunan wani ɗan gidan Abu Dawuda? Kun taɓa kaza? Duk waɗannan abubuwan ya kamata ka shirya musu kafin su afku. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. An fi sanin ainihin wato wannan littafi kamar yadda muka yi ishara da Almanzumatul Ha'iyya, saboda ainihin wato waƙen yana ƙarkewa da ha ha ha. Sannan shi kuma wannan malami, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri, wato yana ɗaya daga cikin malamai waɗanda ɗaya tamkar da dubu a yau a duniyar malaman aƙida na Ahlus Sunna. Kusan duk wani littafin aƙida na Ahlus Sunna sai zauna ya karantar da ɗalibai. In ya zauna ya karantar da ɗalibai, sai su ɗaliban sai su bi sai su rubuta duk abin da ya karanta, sai su kawo mishi ya duba ya tace, sai a buga. Don haka za ku ga yana da sharhi ko ta'aliki akan Aqidatul Wasitiyya, yana da sharhi ko ta'aliki akan Aqidatul Tahawiyya, yana da shi akan wa menene take da suna Rajabiyya. Duk wani littafi sai kaga yana da sharhi akai. Darasi ne yake zama yake musu. Yanzu kamar wannan gashi fi Jami'il Amir Mut'ib ibn Abdulaziz bin Riyadh, a masallacin Juma'a na sarki ainihin wato Mut'ib dan Abdulaziz, a nan ne aka yi karatun. Ibtida'an min yawmil Ahad, ranar Lahadi aka fara karatun, almuwafiq lil 25 min shahri Muharram, daidai da 25 ga watan Almuharram, ama 426 wa 400 wa alif min alhijratin nabawiyyal mubaraka, hijira na da 1400 da ainihin 26 daidai. Kun ga shekara nawa kenan yanzu? Shekara 5, shekara 5. Nas'alullah jalla wa ala an yanfa'a bihi wa an yujziya almatin wa sharih khairal jaza, innahu sami'un mujib.
Shi malamin da ke ta'aliƙin cikin almajiran shi ne, ga sunan su Adil Ar-Rufa'i da Isam Almarwi, suka ce muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sakamako na alheri ga malamin da ya sharhin da kuma malamin da ya rubuta ainihin wato matinin. Ina fata an gane. Allah ya taimaka. Wannan littafi na Manzumatul Ha'iyya ya zama da gani babu tambaya. Yanzu dan an ce maka mecece aƙida al'imamu Abdullahi Abubakar Ibnu Abi Dawuda, sai ka ce aƙidar salaf. Littafin shi shi ya bayyana haka. Ina fatar an gane. Don haka duk wata magana da za a kawo akan cewa yana da mugunya aƙida, yana da wata karkatacciya aƙida game da kaza, yana da kaza, duk waɗannan maganganu ne na banza waɗanda ba su da asali a cikin addinin Musulunci. A ƙarƙashin wannan yana da haɗari yadda da wasu ainihin wato maganganun waɗanda za ka ga ana dangantawa zuwa ga wannan malami. Misali, daga cikin irin maganganun da za ka ga ana danganta zuwa gare shi, za ga ana danganta shi zuwa ga ainihin wai aƙidar yana ƙin Sayyidina Ali, yana ƙin Ahlul Baiti, aƙidar nasbu. Sai ce duk wani zagi da aka yi min a duniya na yafe, amma duk wanda ya zage ni ya danganta ni zuwa ga nasbu, cewa ina ƙin Aliyu, ina ƙin Fatima da Hassan da Husaini da Ahlul Baiti, ya ce wannan ban yafe ba, sai mun yi shari'a a gaban Allah. Ya ce amma duk wani zagi na yafe, amma wannan ban yafe ba. To kun ga babban magana kenan ko? Sannan mazhabin shi na fiqihu kuma, gaskiyar lamari ana danganta shi zuwa ga mazhabin Hanabila ne, domin manya-manyan malaman Hanabila irin su Imamu Ibnu Abi Ya'la da Ibnu Muflih da makamantansu duk sun saka shi a cikin tarihin malamansu na Hanabila. Sai dai kuma an samu wasu daga cikin ainihin wato Shafi'awa suna ganin cewa nasu ne, ba Shafi'e ne, na haka aka saka shi a cikin ainihin wato tarihin littattafai na ainihin Shafi'awa. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Wannan kenan. Wannan littafi yana daga cikin littattafan da za mu iya cewa ainihin gamau, domin idan muka dubi shi littafin da farko tukuna, matsalolin da ya biya tattauna a kansu, kusan dukkanin matsalolin ahli sunna ya tattauna su, amma a jimillance. Saɓanin ainihin Almanzumatul Lamiyya. Ita Lamiyya akwai abubuwa da dama waɗanda bata taɓo ba. Misali, bata taɓo aƙida dangane da abin da ya shafi shafa'a ba, ceto, shin akwai ceto ko babu? Amma duk waɗannan ainihin wato matsaloli ire-iren haka duk gaba ɗaya sun zo a cikin wannan ainihin littafi. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Kamar yadda na ce, tana da ainihin baiti 30 da wani abu, asali 33 ne ko 36, sai dai an samu wasu sun ƙara har ainihin wato kuma suka shigar a cikin matinin. Ƙarin nan kuma ya zo ne daidai baituka guda bakwai, ga su ainihin kamar haka, a saurara, ba shi a cikin wannan photocopy da aka yi muku. Wasibtai Rasulillahi wabnai Khadijatin wa Fatimatun zatun naqa'i tabahbahu wa Aishu ummul mu'minina wa khaluna Muawiyatun akrim bihi thumma mnaha. Gashi nan dai haka. Waɗannan baitutuka sai mun zo cikin karatun za mu zauna mu tattauna su insha Allahu ta'ala, waɗanda yake gaskiyar lamari, ingantacciyar magana, ba shi Ibnu Abi Dauda ne ya saka su ba, wasu malamai ne suka ainihin wato saka a ciki. Kuma duk da yake abubuwa ne dai da suka saka daidai, amma a tsari ba a ɗaukar wata magana a soka ta cikin littafin wani mai littafi ko cikin waƙen shi, sai dai ka kawo ta a matsayin istidraki ko kuma ka kawo ta a matsayin wani ainihin abu wanda zai zama ƙarin ainihin fa'ida, amma ba wai gaba ɗaya a ce ka ɗauke ta ka tsoma a ciki ba. Tare da cewa kamar shi Malam Fauzan a cikin wannan sharhin nashi ya haɗa da wannan ƙarin da aka yi, ya biya yi sharhin gaba ɗaya. Gaskiya mu ba mu ganin dacewar saka asalin ƙari ɗin a cikin sulbin maudu'in waɗannan waƙe. Ya kamata da a bassu kamar yadda ainihin suke, in ya so abubuwan da ake gani na za a ɗan ƙarasa malamin sai a ƙarasa insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, waɗannan ko kuma wannan ita ce ainihin Almanzumatul Ha'iyya. Yanzu wata hikima nake so mu yi, wadda ita wannan hikimar ita ce ina so ainihin zan karanta a hankali, ko kuma sai ku Saurare ni, sannan sai daga baya insha Allahu ta'ala sai yanzu ina karantawa kuma kuna ainihin biyo ni. Don haka sai kowa ya buɗe ku saurara da kyau jama'a. Ina so ku gane akwai wasu wurare masu ikhtilafi wajen karatu, don haka in kun ji na karanta da yadda yake rubuce wurin ku, ku yi shiru kawai. In na zo zan yi bayani. Za ku ji wurin fataha wani lokacin na mai da shi kasara, ko wurin kasara na mai da shi fataha. Za mu zo za mu yi bayani insha Allahu ta'ala a ire-iren waɗannan wurare, kamar wuraren ainihin almumaddahu. Almumaddahu sai ka ji ko na ce almumaddihu, ko almusabbihu sai ka ji na ce almusabbahu, ko makamantan haka. Malam Abubakar Abdullahi dan Abu Dawuda ya ce tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wa ɗin bi kitabillahi was sunanin lati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya'u wa afsahu ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا ولا تقل القرآن خلقا قراءة فإن كلام الله باللفظ يوضح وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح رواه جرير عن مقال محمد وقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح يقول ألا مستغفر يلقى غافر ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح روى ذاك قوم لا يرد حديثهم ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح ورابئهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح وإنهم للرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح. فقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آي في الصحابة تمدح وبالقدر المقدور أيقن فإنه دعامة عقد الدين والدين أفيح ولا تنكرا جهلا نكيرا ومنكرا ولا الحوض والميزان إنك تنصح وقل يخرج الله العظيم بفضله من النار أجسادا من الفحم تطرح على النحر في الفردوس تحيا بمائه كحب حميل السيل إذ جاء يطفح وإن رسول الله للخلق شافع وإن عذاب القبر بالحق موضح ولا Wala tukaffiran ahla salati wa in asaw fa kulluhum ya'si wa dhul arshi yasfahu. Wala ta'qid ra'ay al-khawarij innahu maqalun liman yahawahu yurdi wa yafdahu. Wala taku murjiyan la'uban bidinihi ala innamal murjiyu biddini yamzahu. Wa qul innamal imanu qawlun wa niyyatun wa fi'lun ala alqawli an-nabiyyi musarrahu. Wa yanqusu tawran bil ma'asi wa taratan bi ta'atihi yanmi wa fil wazni yarjahu. Wa da' anka ara ar-rijali wa qawlahum fa qawlu rasulillahi awla wa ashrahu. Wala taku min qaumin تلهو بدينهم فتطعن في أهل الحديث وتقدح. إذا ما اعتقدت الدهر يا صاحي هذه فأنت على خير تبيت وتصبح. To jama'a, kun ji wannan ainihin waƙe. Malam, yi posting ɗin shi. Post. Rahmanir Rahim. Kasa? Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى.
Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى.
ولا تك بدعيا لعلك تفلح.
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 ودم بكتاب الله والسنن التي.
ودم بكتاب الله والسنن التي.
أتت عن رسول الله تنجو وتربح.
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 وقل غير مخلوق كلام مليكنا.
وقل غير مخلوق كلام مليكنا.
بذلك دان الأتقياء وأفصحوا.
بذلك دان الأتقياء وأفصحوا.
ولا تك في القرآن بالوقف قائلا.
ولا تك في القرآن بالوقف قائلا.
كما قال أتباع لجهم وأسجحوا.
كما قال أتباع لجهم وأسجحوا.
ولا تقل القرآن خلقا قراءة.
ولا تقل القرآن خلقا قراءة.
فإن كلام الله باللفظ يوضح.
فإن كلام الله باللفظ يوضح.
وقل يتجلى الله للخلق جهرة.
وقل يتجلى الله للخلق جهرة.
كما البدر لا يخفى وربك أوضح.
كما البدر لا يخفى وربك أوضح.
وليس بمولود وليس بوالد.
وليس بمولود وليس بوالد.
وليس له شبه تعالى المسبح.
وليس له شبه تعالى المسبح.
وليس له ولد وليس له ولد وليس بمولود وليس بوالد.
وليس بمولود وليس بوالد.
وليس له شبه تعالى المسبح.
وليس له شبه تعالى المسبح.
وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا.
وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا.
بمصداق ما قلنا حديث مصرح.
بمصداق ما قلنا حديث مصرح.
رواه جرير عن مقال محمد.
رواه جرير عن مقال محمد.
فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.
فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.
وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه.
وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه.
وكلتا يديه بالفواضل تنفح.
وكلتا يديه بالفواضل
وقل ينزل الجبار في كل ليلة.
وقل ينزل الجبار في كل ليلة.
بلا كيف جل الواحد المتمدح.
بلا كيف جل الواحد المتمدح.
إلى طبق الدنيا يمن بفضله.
إلى طبق الدنيا يمن بفضله.
فتفرج أبواب السماء وتفتح.
فتفرج أبواب السماء وتفتح.
يقول ألا مستغفر يلقى غافرا.
يقول ألا مستغفر يلقى غافرا.
ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح.
ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح.
روى ذاك قوم لا يرد حديثهم.
روى ذاك قوم لا يرد حديثهم.
ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا.
ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا.
وقل إن خير الناس بعد محمد.
وقل إن خير الناس بعد محمد.
وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح.
وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح.
ورابعهم خير البرية بعدهم.
ورابعهم خير البرية بعدهم.
علي حليف الخير بالخير منجح.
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 وإنهم للرهط لا ريب فيهم.
وإنهم للرهط لا ريب فيهم.
على نجب الفردوس بالنور تسرح.
على نجب الفردوس بالنور تسرح.
سعيد وسعد وابن عوف وطلحة.
سعيد وسعد وابن عوف وطلحة.
وعامر فهر والزبير الممدح.
وعامر فهر والزبير الممدح.
وقل خير قول في الصحابة كلهم.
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 ولا تك طعانا تعيب وتجرح.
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 فقد نطق الوحي المبين بفضلهم.
فقد نطق الوحي المبين بفضلهم.
وفي الفتح آي للصحابة تمدح.
وفي الفتح آي في الصحابة تمدح.
وبالقدر المقدور أيقن فإنه.
وبالقدر المقدور أيقن فإنه.
دعامة عقد الدين والدين أفيح.
دعامة عقد الدين والدين أفيح.
ولا تنكرا جهلا نكيرا ومنكرا.
ولا تنكرا جهلا نكيرا ومنكرا.
ولا الحوض والميزان إنك تنصح.
ولا الحوض والميزان إنك تنصح.
وقل يخرج الله العظيم بفضله.
وقل يخرج الله العظيم بفضله.
من النار أجسادا من الفحم تطرح.
من النار أجسادا من الفحم تطرح.
على النهر في الفردوس تحيا بمائه.
على النهر في الفردوس تحيا بمائه.
كحب حميل السيل إذ جاء يطفح.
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 وإن رسول الله للخلق شافع.
وإن رسول الله للخلق شافع.
وقل في عذاب القبر حق موضح.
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 ولا تكفرن أهل الصلاة وإن عصوا.
ولا تكفرن أهل الصلاة وإن عصوا.
فكلهم يعصي وذو العرش يصفح.
فكلهم يعصي وذو العرش يصفح.
ولا تعقد رأي الخوارج إنهم.
ولا تعتقد رأي الخوارج إنهم.
ولا تعتقد رأي الخوارج إنه.
ولا تعتقد رأي الخوارج إنه.
مقال لمن يهواه يردي ويفضح.
مقال لمن يهواه يردي ويفضح.
ولا تك مرجيا لعوبا لدينه.
ولا تك مرجيا لعوبا بدينه.
ولا تك مرجيا لعوبا بدينه.
ولا تك مرجيا لعوبا بدينه.
ألا إنما المرجي بالدين يمرح.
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 وقل إنما الإيمان قول ونية.
وقل إنما الإيمان قول ونية.
وفعل على قول النبي مصرح.
وفعل على قول النبي مصرح.
وينقص طورا بالمعاصي وتارة.
وينقص طورا بالمعاصي وتارة.
بطاعته ينمي وفي الوزن يرجح.
بطاعته ينمي وفي الوزن يرجح.
ودع عنك آراء الرجال وقولهم.
ودع عنك آراء الرجال وقولهم.
فقول رسول الله أزكى وأشرح.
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 ولا تك من قوم تلهوا بدينهم.
ولا تك من قوم تلهوا بدينهم.
فتطعن في أهل الحديث وتقدح.
فتطعن في أهل الحديث وتقدح.
إذا ما اعتقدت الدهر يا صاحي هذه.
إذا ما اعتقدت الدهر يا صاحي هذه.
فأنت على خير تبيت وتصبح.
فأنت على خير تبيت وتصبح.
To jama'a, wannan ita ce ƙarshen ainihin manzuma ɗin wadda muka tsallake ƙarin da ainihin suka shishigo. Sai a gobe in mun zo za mu ainihin sake karantawa, amma gaskiya za mu karanta ne daga wannan nuska wadda take ita ce muhaƙaƙa. Wannan nuskar da take wurinku akwai kurakurai waɗanda in mun zo za mu yi bayanai dangane da waɗannan kurakurai. Na ɗaya kenan, ita ce nuskar da na karanta da farko na riƙe. Na biyu, akwai wuraren da su kuma ba kurakurai ba ne, suna ɗaukan wata fuska ne. Za mu bayyana fuskar insha Allahu ta'ala. Sa'an nan ƙarin nan na baitutuka guda bakwai waɗanda ainihin wasu malamai suka shigar da su daga baya, za mu ainihin karanta su a goben, sai mu ainihin wato shigar da bayani da fassara a kansu. Sannan sai mu zo sai mu sake karanta manzumar gaba ɗaya, wadda nake fatar wannan ainihin nuska wadda take ainihin ita ce maqru'a musahhaha wadda aka gyara ta, ita ma ku samu photocopy ta. Sa'an nan kuma mu karanta ta haka gaba ɗaya, domin in mun zo karatu cikin sharhinmu da za mu karanta, za mu ainihin haɗa da ita. Maganganun sun yi magana ne akan Alhassan da Husaini da Fatima da Khadija da Muawiya da makamantansu. Insha Allahu ta'ala duk za mu tattauna waɗannan abubuwan. Na haka dukkan tambayoyin da suka shafi waɗannan matsalolin a jinkirtar da su har zuwa gobe insha Allahu ta'ala, da su da makamantansu. Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu a goben insha Allah.
Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. To jama'a, da Allah, kamar yadda.